بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da sake dawa da mu a wannan masallaci ne Sarki Mai Kayan Gini, wanda yake kan titin Tsohon Gidan Duwan a wannan birni na Konni, a wannan yammaci na Laraba, wanda yau muna 12 ko ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 24 ga watan Januwari, miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam, kamar da suke cewa shekara 2020 da nawa ne ma da huɗu, inda muke karanta littafin Khuluqul Mu'mini, littafin da yake karantar da mu ɗabi'o'i kyawawa wanda ya kamata a ce kowane musulmi ya ɗabi'anta da su. Ai yanzu muna cikin bayani dangane da al'adlu, shine adalci, kishiyar san rai, kishiyar zalunci. Muna cikin bayani dangane da misali na bayan Allah na gari masu kwatanta adalci ko waɗanda suka kwatanta adalci a cikin wannan rayuwa. Har yanzu muna cikin ƙissoshin Umar ɗan Khattabi. Mun gabatar da wadda ta gabata, ga kuma wata ko ga wasu. Malam ya ce adlun wa rahma, ga wani adalci na musamman wanda yake cakuɗe ko garwaye da tausayi. Adalci ne kuma tare da rahma. Fa in sa'alta an rahmatihi fastami'. Ya an tambaye ka dangane da tausayi da rahma ta Umar ɗan Khattab, to sai ka saurara. Kada ku ji ana cewa Umar shadidun, Umar yana da tsanani, ka ɗauka cewa mutum ne wanda baya da tausayi. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babbar siffar da an kasansu da ita rahma'u bainahum, haka Alqur'ani ya siffanta su, kuma wannan da daddar siffa ce wadda tana nan cikin Attaura da Injila. Da haka Umar ɗaya ne daga cikinsu kuma babba mutum ne mai rahama. Kala Aslam, Aslam yake cewa, waye Aslam? Yaron Umar ɗan Khattabi ne. Kharajna ma Umar radiyallahu anhu ila Harra. Ku yi haƙuri, mura tana ɗan damuna. Mun hita tare da Umar ɗan Khattabi zuwa ga wata unguwa ta Madina da ake kira Harra. Hatta idza kunna fi sirarin, sai da muka zo dab da wasu ruwa da ake kira sirar. Ruwa ne suna wato dab da shigowa Madina. Idza narun, sai Aslam ya ce muna tahiya da ni da Umar a matsayi ne na shugaban ƙasa, sai muka tsinkayi wuta tu'arrifu ko ana kunna ta cikin dare, suka ga ana kunna wuta. Faƙala, sai Umar ya ce, ya Aslam, kai Aslam, inni araha huna rukbana, ni ba ina ganin wasu ayari matahiya, kasura bihimul layl wal bard, dare ya taƙaita musu tahiya da kuma sanyi. Sanadiyar dare, kasan in mutum yana tahiyar ƙasa ko akan abin hawa irin wancan lokaci, irin raƙumi ko doki, ga kuma sanyi, in dare ya yi dare akwai buƙatar ya tsaya, in gari ya waye ya ci gaba da tafiyarsa. Shine ma'ana kasura bihimul layl, ina tsammanin waɗannan ayarin dare ya takaita musu tahiya, wal bardu, da kuma sanyin da ake ciki. In talik bina, tashi muje. Fakarajina, Aslam ya ce muka fita da ni da Umar muharwiru, muna sauri, hatta danauna minhum, sai da muka yi dab da su, muka yi kusa da su. Fa idza mura'atin, ashe wata mata ce, ma'aha sufiyani, tare da ita akwai yara ƙanana. Wa kidrun, muka ga tukunyar dafa abinci, mansubatun, an ɗora ta, ala narin, ga wuta. Wasu biyanuha, ‘ya'yanta, yaranta, ya tabaguna, suna ta ihu da kururuwa, kuka suka yi. Ka kalle yanayi.
Faƙala Umar, sai Umar da zuwan shi ce, "Assalamu alaikum ya ahlad daw, ya kuma abuta hasken wuta, amincin Allah ya tabbata gare ku." Wa kariha an yaqula ya ashaban nar, bai ce ya ku masu wuta ba, saboda wuta sharri ce ko yayi, wato sharri ce yafi yawa bisa ga amfaninta. Don haka sai yake cewa ya kuma abuta haske, bai ce ma abuta wuta ba. Wannan yake nuna ma wato wasu lokuta lafazi yakan ha'inci mutum, kamar yadda suke cewa wato alluga ha'ina. Wasu lokuta yare yakan ha'inci mutum, sai ka furta wani lafazi wanda ma'anarsa mai kyau ce, amma kuma lafazin sai ya lalata ma'anar. Don haka ana zaɓen lafuzza. Duk lokacin da za ka magana, ka yi ƙoƙarin zaɓar lafuzza masu kyau, sai ka zuba ma'anarka a ciki, sai ka ga ana yaba ma kowane lokaci kake magana. Fa jabat ra'atun, sai matan nan ta karɓa masa, wa alaikumus salam, kuma aminci Allah ya tabbata gare ku. Fa qala, ya ce, a adanu, in matso, in zo kusa. Fa qala, tace, udun bi khairin auda, in dai kai kana tare da alkhairi, me zai hana a ce ka matso? In kun baka tare da alkhairi, kawai ka koma. Shine udun bi khairi, ka kusanto da alkhairi, auda ko ka bari. In dai kai mutunan albarka ne, ana maraba da kai. In kuma kai mutunan banza ne, to don Allah ka koma. Fadana min ha, sai kusa da ita, saboda shi shugaba ne daga cikin shugaban mutane. Sun maƙala, sannan ce, ma balukum, mi an labarinku, mi a sha'aninku? Ƙala, ta ce, kasuru binan lailu wal bard, muna cikin tafiya sai dare da sanyi ya takaita mu, mun tsaya mu yada zango, in gari ya waye sai mu dan tai. Kala, sai ce, wa ma balu haula isbiya yatabaghun, to waɗannan yara me yasa suke kuka? Kala, tace, alju, yunwa suke ci. Kaga akwai abin tausayi ko? In dai kana da rahama, yaro ƙarami aka ce yana kuka saboda yunwa, to wannan rahamar taka za ta motsa, duk inda tsiminka yake zai motsa, da za ka sama masa abinci. Kamar yadda ake sakin ƙananan yara yanzu wanda age shekara 7, wani ma ko bakon bai kai ba, shekara 6, wai an zo da shi daga garinsu zuwa wani gari, bara yake, shi yake sama ma kansa abinci. Wani bawan Allah yana ba mu labari, matarsa tana ba shi labari, ta ji bara, sai ta ce ma almajirin, yi haƙuri. Kawai sai ta ji daga baya kuma ana ta kuka, kukan yaro. Sai ta leko, sai ta ga yaron nan ne mai bara yake kuka. Ta ce, lahiya? Ya ce yunwa yake shi. Saboda irin wannan yaro ya za a iya a ce ya ciyar da kansa? Allah ya sauke. Wannan ba musulmanmu suke aikatawa, ba wasu ba, musulmanmu suke ma 'ya'yansu haka saboda rashin tausayi. Amma kuma irin wannan da zai aika ɗansa ɗan shekara 6 ko 7 wurin bara wai da sunan karatu, ya fa turki a kuyarsa a gida yana ciyar da ita. Wani abu sai ɗan Afirka. Allah ya sauke. Kala, ta ce, alju, yunwa ke damunsu. Kala, sai ce, wa ayyu shay'in fi hadha al-kidri, wani abu ne a cikin wannan tukunya da kun ka dora akan wuta? Qalat, wannan mata ta ce, ma'un askatuhum bi hatta yanamu, ruwa ne ni dora akan tukunyar ina dafawa don su ɗauka abinci ne har su kwana. Wato shine mana askatuhum bihi, in lallashe su da shi, in sa su yi shu sanadiyar wannan ruwan, hatta yanamu, har su yi kwana. Ta ce, wallahi bainana wa baina Umar, wallahu bainana wa baina Umar, Allah kaɗai ne zai iya raba mu da Umar. Ita bata san Umar ba, ma'ana shugaban ƙasa Umar, Allah kaɗai ne ya isa ya raba tsakanin mu da shi. Saboda mi? Ya cutar da mu, ya bar mu cikin talauci da yunwa da tashin hankali. Faƙala Umar, sai Umar yake cewa, faƙala, sai Umar ya ce ko, yarhamukillah, baiwa Allah, Allah ya ji kanki da haƙuri. Wa ma yadari Umar bikum, ai Umar bai san da ku ba, bai san labarin ku ba, yanzu yake sanin labarin. Shugaban ƙasa mai adalci kenan.
Faƙali, sai ta ce, tawalla amrana thumma yaghfalu anna, ya shugabance mu sannan ya rabkana game da mu. Shi fa ne shugaban ƙasanmu kuma ya ƙyale mu, ba ruwan shi da kulawa da mu. Sannan ka ce abin nan. Fa aqbala alayya, mai ruwayan hadisin Aslam yaron Umar ya ce sai Umar ya fuskanto ni. Fa qala, ya ce, in talik bina, tashi muje, zama bai same mu ba, ga talakawa cikin yunwa, yara ƙanana suna kuka saboda yunwa a ƙarƙashin gwamnatinmu. Fakarajna, muka hita, nuharwilu, muna sauri, hatta ataina darar daƙiƙi, sai da muka dawo fadar shugaban ƙasa, muka shiga ɗakin da ake aje gari. Fa akhraja illa, sai ya fitar da wani burgami, min daqiqin, na gari, wa katba ko kutuba, da wani tari, min shahamin, na busasshen kice. An bayyanta ko? Wa qala, ce, ihmilhu alayya, Aslam, dora min shi a kaina. Shi fa shugaban ƙasar a dora masa a kansa. Qultu, sai Aslam ya ce, sai ni ce, ana ahmiluhu anka, ni zan ɗauke shi a madadinka. Kala, sai ce, anta tahmilu wuzri yawmal qiyama, in ka ɗaukan min shi nan gobe alkiyama kana iya dakon zunubi na. An fahimta ko? Ya ce, la umma laka, kai dai sakare ne. Wannan kalma ba tana nufin zagi ba, kalma ce wadda take nuna wato sakartar da mutum, wani yohi ne kai. An fahimta ko? Fahamaltuhu alaihi, sai na ɗauki wannan garin na ɗora masa, wannan buhun garin sai na ɗora masa. Fantalaka, yattahi, wan talaktu ma'ahu ilaiha, ni tahi tare da shi, mun ta ina zuwa wurinta, muharwilu, muna sauri. Fa alka zalika indaha, yana zuwa sai yadda buhun aurinta. Wa akhraja min ad-daqiqi shay'an, sai kusuwa daga buhun, sai fitar da wani abu na gari daidai wanda za a dafa musu. Faja'al yaqulu laha, yana ce mata, zari alayya uharriru laki, zubo min, zan yi miki abincin da ake kira harir, abincin da ake kira harira, ni da kaina zan yi shi. Gari ne ake talgawa sai a narke kice sai a sa ciki, tunda an zo da abin nan daskararren kice. Shine zari alayya, ki zubo min, wa harri laki, zan yi miki abincin nan da ake kira harira. Waje ala Umar da kansa ya dora tukunya, yanfahu tahta alkidri, yana busawa ƙarƙashin tukunyar, yana hurata. Wa kana lihiyatuhu azima, ga gemin Umar da yawa. Yace fara'aitu dukhana, sai ni ga hayaki, ya kharju min khilaliha, yana ta fita ta tsakiyar gemun, kamar gemun zai kama da wuta. Umar da kansa ya durkusa yana hura wutar da bakinsa, hayaki yana fitowa ta ƙarƙashin gemunsa. Waje ali yanfahu tahta al-kidri, ya ci gaba da busawa ƙarƙashin wannan tukunyar, hatta tabakha lahum, sai da ya dafa musu wannan abinci. Thumma anzalaha, sai sauka da tukunyar. Wa afragal harira, ya zuba wannan abincin da ake kira alharira fi menene son ko a cikin wato akshi. Wa huwa yaqulu laha, a lokacin yana ce mata, at'imihim, ciyar da waɗannan yara, wa ana asbahu lahum, ina dan hutan musu da shi. Ke kina ɗauka kina ba su, shi ko yana mi, yana fifita. Shine asbahu lahum ai abraduhu, ina sanyaya musu shi, tunda yanzu ke da zahi, su ko suna jin yunwa, kaga ba za a jira har ya huce ba. Walam yazal, Umar bai gushi ba, yana ne yana fifita, hatta shabi'u, sai da suka koshi. Wahiya taqulu lahu jazakallahu khairan, a lokacin tana ce mai, Allah ya saka maka da alkhairi, kunta bi hadha al-amr aula min amiril mu'minin, wannan hidima da kai muna ai kai amirul mu'minin, wallahi kai muna shugaban ƙasar mu. Ita bata san cewa shugaban ƙasar ba ne. To kalli adalci da rahma irin na Umar dan Khattab. Kana shugaban ƙasa, wani talakan ko ganin ka yana yi, har su sauka ba ganin sa ake ba, kowa yake ganin sa ba.
Sun ba ruwansu da mutaba'a su fahimci menene talakawan suke ci, sun ɓoye kansu, sai abin da aka zo aka ba su labari. Kuma waɗanda suke kusa da su ba lalle ba ne su ba su hakikanin abin da yake labarin hakikanin abin da yake gudana. Allah ya sauke. Wa amsalu hadhihi alqissa, ire-iren waɗannan kissoshi, fi sirati Umar, a cikin tarihin Umar, kathirun, suna da yawa. Wala yuqalu, kuma kada wani mai magana yayi magana, shi yasa malai yake mayar da martani tun ma kafin mai maganar yayi magana, in ma yayi ga martani. Yace wala yuqalu, kada a ce hiya wa mathilatuha, ita wannan kissa da ire-irenta, min ash-shu'uri bit-tabi'a, ai tana daga cikin abubuwan da suke waruwa saboda ash-shu'uru bit-tabi'a, ma'ana jin nauyin da yake kanka, nauyin da ya ratayu kan mutum a matsayinka na shugaba, ka ɗauko nauyi, wato ƙoƙari ne na saukar da nauyin, ba wai rahama ba ce, ai dole ne. Yanzu abin da Turawa suke yi wanda ake faɗa na adalci, an gane ko, rahama yasa suke yi ko a shu'uru bi tabi'a, jin nauyin da sun ka ɗauka a kansu. Sai kaga shugaba ya yi murabus saboda mi? Ya yi abin da bai dace ba. Kaga ai ba rahama ba ce, an fahimta ko? Kawai sun ɗora ma kansu wani nauyi, sun yi rantsuwa da littafin su cewa za su yi adalci a tsakanin al'ummar su, sai suka kasa yin adalci. Sai kaga yayi wani abu wanda zai nuna kai wannan shugaba akwai tausayi gare, ba tausayi ba ne. Menene? Ash-shu'uru bit-tabi'a, suna jin nauyin da ya ratayu a kansu ne. Kan mu je da nisa, wasu daga cikin ma'aurata abin da yasa suke sauke nauyin da ya ratayu a kansu na matansu saboda kada yi musu rarauka, shine ash-shu'uru bit-tabi'a, ba wai don rahama ba da tausayi. Akwai waɗanda kuma dalilin da yasa suke sauke nauyin da yake kansu na iyalinsu tausayi da rahama, suna tausaya musu. In ban ɗauka ne ba su ba, zai ba su? In ban tashi ne nemo musu ba, zai ba su? Shi ko ne yana yi kawai kada a zarge shi, inda kowa ba zai zarge shi ba zai bari. Shine ashuru bi tabi'a. To Umar ba shi yasa yake wannan ba, mu fahimci magana. Yace walaysat min rahama, sai su ce ai wannan ba rahama bace ta kai shi zuwa ga wannan. Li'anna al-ahda bi-shu'uri bit-tabi'a, mala ya ce domin sabo da ji da wani nauyi da ya ratayu akan mutum, an yi atiya min rahama, a same shi yana zuwa daga rahama. Walaysatil ahdu bir rahma, ba wai sabo da tausayi, an ta'tiya min ash-shu'uri bit-tabi'a, ta zo daga jin nauyi. Kun fahimci abin da yake nufi? Yawa, in ka ga mutum yana ya saba wato saukar da nauyin da yake a kansa, to rahama ce daga wurin Allah madaukakin sarki ita ta sa wannan. Ba wai jin nauyin da yake kan mutum shi yake kawo rahama har ya saukar da nauyi. An gane falsafar ko? Kazalika, haka kuma, la yuqalu, ba za a ce ba, innahu kana yuti'u amran samawiyan. Ai dalilin da yasa Umar yake wannan, ma'ana yana biyayya ne ga wani abu na umarni wanda ya zo daga sama. Ai saboda Allah ya ce yayi adalci ne, amma ba da rahama ba. Taharrakat lahu nafsuhu aw lam tataharrak, yana yiwa rayuwarsa ta motsa ko bata motsa ba, yana yiwa tsimin zuccin shi ya motsa ko bai motsa ba. An san tsimin zuci ko atiba, abin da zai sa ka yi dariya ko ka yi kuka. Wani kawai yana yi ne saboda umarni ne, ba wai saboda jin daɗi ba ko rashin jin daɗi. Fa inna nafsa allati tataharraka lil amri samawi, sai ma ne ce ai rayuwar da take motsawa saboda wani umarni da ya fito daga sama, wani umarni da ya zo daga Allah, hiya nafsul lati fiha alkhairu, ai ita ce rayuwar da alkhairi a cikinta. In dai umarnin Allah ya sa ka je kai wani aiki, ai kaga wannan alkhairi ne. Wala haraqabatun fihi, kuma tana da kwadayi a ciki. Wa qallama tashfaqu min iqabis sama'i, ya karamta ƙwarai ta ji tsoro daga uqubar da za ta zo mata daga sama, illa an tashkura bi alamin zulm, face sai da ta ji raɗaɗin zalunci. Ai lokacin da kake jin raɗaɗin zalunci, to zai sa ka ji tsoron uqubar da za ta zo daga sama. Kai, ni zaluncin nan Allah zai kama ni, ai ba zan yi zalunci ba. Wa mablagu istihqaqihi lil iqabi, da kuma iya Isassa da azabar Allah. Ala anna Umar, bugu da ƙari, lalle shi Umar kana yarhamu, yana jinkai, yana rahma, yana tausayi fi umurin, cikin wasu al'amurra waɗanda ya hulu fi hannufuru dini. An fahimta ko? Wato kyama ta addini shine annufur, tsana addini ta addini, ya hulu yana sha makancewa daga ya mutum ya je wannan aiki. Kusa annufuru dini, annufuru addini, wato misali yanzu kai ne aka ce an yi karo da mashin wurin can, sai aka ce ai da kahiri ne da musulmi, kana zuwa sai ka gane musulmin da kahiri, da Allah inda wa zaka taɓi wannan kahirin? Saboda mi? Annufuru addini. An gani, wato kyama ta addini. To akwai waɗanda Umar ya tausaya ma wanda in an dubi annufuru dini bai kamata ya tausaya musu ba, ma'ana ya ɗauka ya ba su. Ya an kalli annufuru dini bai kamata ya ɗauka ya ba su ba. To me yasa ya ba su? Rahama da take cikin zuciyarsa. An gane ko? Shine ce ala anna Umar, bugu da ƙari lalle Umar kana yarhamu, yana jinkan fi umurin, cikin yana jinkai cikin wasu lamurra, yahulu fiha annufuru dini, annufuru dini tsanata addini, yahulu yana sha makancewa daga yin jinkai fiha cikin irin waɗannan al'amurra, dunar rahama, kahin a tausaya. Inda kathirin, wajen da yawa daga cikin mutane. Famin zalika, akwai daga wannan, annahu ra'a shaykhan, wata rana Umar ya ga wanda cizo dariran makahu, yas'alu ala babin, yana roƙo a bashi a wata ƙofa. Ya zo wani gida yana roƙon a taimaka. Falamma alima annahu yahudiyyun, yayin da Umar ya gano wannan daccizon ba yahude ne, qala lahu, sai ya ce mai: ma alja'aka ila ma ara, me ya matsa ma aikata abin da na ga kana yi na bara, ga ka daccizo? Qala, sai ce: as'alul jizyata wal haja was sin, ina roƙon a bani aljizya, jizyar da zan biya wadda aka buga min duk shekara sai na biya, tunda in Yahudawan suna rayuwa a gidan musulunci dole su ba da mi jizya ko a yaƙe su. Da haka wannan jizyar da ake ɗora min ita ta sani bara, wal haja, ga buƙata, akwai iyali, wasu ni ga shekarun sun yawa, ban iya katabus domin in yi wani aiki na ƙarfi a biya ni. Waɗannan abubuwa guda uku su suka sani, suka tilasta ni ina abin da ka gani. Ba a kaza Umar biyadihi, sai Umar ya kama hannunsa. Me yasa ya kama hannunsa? Saboda tausayi ko? Inda ya la'akari da annufuru dini, tsana ta addini, da mi zai ce? Ba yahudan banza, Allah ya ƙara. Sai bai yi haka nan ba. Wa dhahaba bihi, ya da shi ila manzilihi, zuwa gida ne. Fa a'tahu, ya bashi ma yakfihi sa'ataha, abin da zai ishe shi a wannan lokaci. Wa arsala ila khazin baitul mal, abin bai tsaya nan ba, sai da ya aika ma mai tsaron baitul mal, ya kulu, yana cewa: unzur hadha, in an je karɓar jizya a riƙa la'akari da irin wannan, a dubi irin wannan. Wa daraba ahu, da ire-irensa. Daraba ahu kasa ya fassara ko ya ce wa amsalihi, da ire-irensa, nuzara'ahu amsaluhu. Fa wallahi, Umar ya ce, na rantse da Allah, ma ansafna, wannan da cizon ba Yahudi ya tsoho tugub yana bara, ba mu yi masa adalci ba. To fa akalna shabibatahu, mun ci kurciyarsa, summa nakhzuluhu inda alharami, yanzu kuma da ya tsoho sai mu yarbar da shi. Ai tun yana matashi maji karhi yake ba mu jizya, da ita muke albashi, da ita muke yaki, yanzu kuma ya tsoho tugub don yana ba Yahude sai mu yohintar da shi. Alhali Allah yana cewa: innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, ya ɗauko sadaka za a bayar, waɗanda kaɗai za a ba talakawa da miskinai. Wa yafi talaka ne ko miskini? Da Allah yi ka talaka da ya kai miskini, wanda kake so? Na ya yi ka fakiri. Ya ce wal fuqara'u humul muslimun, fuqara'un da ake nuhi nan Su ne musulmi. Wa hadha min masakini ahlil kitabi, amma wannan ba yana daga cikin miskinan ma'abuta littafi, ma'ana Kirista, ba Yahudi ne. Wa wada'a anhu aljizya, sai ce to amma daga yau a ɗauke masa jizya, wa an daraba'ihi, duk wani iriran shi a ɗauke mai jizya. Kun fahimta? Da Allah bai tura Umar zuwa ga yin hakan. Ku ce rahama, rahama. Haka zo ka ce Umar yana wancan abubuwan ne saboda wato wani umarni na sama, ko kuma ash-shu'ur bi, an fahimta ko menene ma muka kira shi bittabi'a, ko wato jin tsoron rarauka ko nauyin da yake kansa shi yasa yake yi. Wannan ba daidai ba ne. Umar rahama ta sa shi zuwa ga yin wannan. Fahuna daidai nan a allamathu rahmatu kaifa yuti'u ad-din, rahama ce ta karantar da Umar yadda zai ma addinin sa biyayya, don inda babu rahama da yayi waci da wannan ba Yahudi. Walan yuti ad-din hakaza illa rahim, ba wanda yake ma addini irin wannan biyayya wadda tausayin shi har zai kai zuwa ga wanda ba musulmi ba, ballantana musulmi mai sabo, sai mai rahama cikin zuciyarsa. Rahim kuma siga ce ta mubalaga, ma'ana wanda yake da tsananin rahama a zuciyarsa, kamar yadda Umar yake gina. Wa qad farada Umar, Umar ya taɓa yankawa likulli mauludin, duk wani jaririn da aka haifa, laqitin da aka tsinta a hanya. Wani jariri yake tsinta a hanya? Mai uba ko mara uba? Mara uba. To duk wani jariri mara uba da aka tsinta a hanya, Umar farada ya farlanta masa, ya yanka masa dirham, ya ce a riƙa bashi dirhami min baitul mali, daga baitul mali. Kama farada li kulli mauludin min zawjaini, kamar yadda ya yanka a ba kowane jaririn da aka haifa mai iyaye biyu, shi ma a bashi, shi ma wancan wanda muke kira shege shi ma a bashi. Mai da aka yanka ma mai uba da uwa, shi ma wanda ba a san uwar ba, ba a san uba ba, shi ma a bashi. Haka aka yi a gwamnatin Umar. Ko yaushe za a ba su dirhami dirhami. In kana da ɗa 10, dirhami dirhami, dirhami 10. Kamar yanzu a ce to duk wata kowane uba gwargwadon 'ya'yanka ko abin ko ne ɗa daga cikin 'ya'yanka ko mi ƙarancin shi za a ba shi jikka. Akwai rage raɗaɗi ko babu? Akwai. In kana da 'ya'ya 10 sai a baka jikka 10. Wannan ko? A sai yake cewa wahiyar rahmatun, wannan fa wani jinkai ne, kad ya hajubu hannufuru minan zina, kyama daga zina yana isha makancewa tsakanin wannan jinkai, wa samaratihi, da kuma abubuwan da zina take haihuwa fi nufusi, a cikin zukatan unasi, wa'insu mutane, yanfiruna, da suke kyamar mutane, suke tsanar mazinata, fala yarhamuna, ba su tausaya musu. Inda wani sai ce wannan dan zina, to ina ruwana da shi kuma, ni abin da nace a tausaya ma masu yaya, amma yayan zina kun ba ruwanmu da su, a bar su hannun iyayensu. Balka ne yarhamu kulla makhluqin hayyin, Umar ya kasance yana tausaya ma duk wani abokin halitta, duk wani halitta in dai raye ne ko da ba mutum ba, Umar yana tausaya masa. Hatta bahima, hatta dabba, alladhi la yabinu bi shakaya, dabbar da ba ta iya bayyana kokenta, ba ta iya cewa ga abin da yake damuna, amma Umar yana tausaya mata. Farwaya ko farawa kenan ko farawal Musayyib ko Musayyab, ana rubuta Musayyab amma aka karanta shi Musayyib. Musayyib ya yi ruwaya ibn da abin nan Darim annahu ra'ahu, Umar ya gan shi ya duribu rajulan, yana bugu wani mutum, wa yulahiquhu bil jazr, ya buga kuma mai tsawa. Me yasa? Yace li annahu yuhammilu jamalahu, saboda shi wannan mutum da Umar yake bugu yana ɗora maraƙuminsa ma la yutiqu, abin da raƙumin bai iyawa. Yana inda an yi Umar tsakanin Najeriya da Nijar, da waɗannan masu jakka wallahi duk ya ba su kashi. Abu da ba su da tausayi, magana ta gaskiya. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi ba su da tausayi. Allah ya sauke. Wa kana yadkhulu yadahu, saboda tausayin irin na Umar da adalcinsa, yana shigar da hannunsa fi akaril ba'iri, a cikin mikin raƙumi al'adbar Mai wani ciwo da ake kira dabra, yusawihi, yana tausaya mai, yana taimaka mai. Wa huwa yaqulu, yana cewa inni la khaifun, ni ina jin tsoron an us'al, a tambaye ni, amma bika, me ya same ka? Umar yana jin tsoron a tambayi shi raƙumin da ya jimu amma bai taimaka masa ba a matsayin shi na shugaban ƙasa. Yayin da Afirka dubban mutane suna mutuwa saboda yunwa, shugabanninsu kuma suna can cikin AC suna kwancinsu. Allah ya sauƙi. Wa min kalamihi fi hadha al-ma'ana, akwai daga cikin wato zancen Umar mai kima irin wannan ma'ana ta tausayi da adalci, yake cewa law mata jadiyun bi taffil Furat, inda za a samu ɗan bunsuru ya mutu a gabar kogin Furat. Kogin Furat ko yana can Iraki, amma wato Umar yana nan a Makka ko a Madina, sai aka ce mai ai ɗan akuya ya mutu. To la khashitu, da na ji tsoron an yuhasiballahu bihi Umar, Allah ya yi ma Umar hisabi sanadiyar wannan ɗan akuya. Yana yiwa yunwa ta kashe shi, yana yiwa rashin kyawun hanya, ko kuma me shi yake cin amanarsa, amma Umar bai sani ba. Allah kai muna tsari. Wa innahu la sha'urun bitabi'atin azimin, wannan fa wani jini na jiki azimin mai girma, bitabi'a, da irin nauyin da ya rataye a Umar da shugabanci. Muku yanzu in kaga shugaba yana fafatukar ya kai ga kujera, abin da yake so ya gyara nashi, ya gyara na ƴan uwansa, ya gyara ƴaƴansa da matansa da ƴan uwansa, shikenan, ba ruwa ne da nauyin da ya rataye kansa. Allah ya muna kariya. Lakinnahu kama aslafna, sai dai kamar yadda mun ka gabatar, lan yambuta fi qalbi kulli amirin alaihi tabi'a illa an yakuna bihi manbitun lirrahmatin azima azim. Yace lan, haka ne ko? Lan yambuta fi qalbi kulli amirin, ba zai tsiro ba cikin zuciyar kowane shugaba, alaihi tabi'a, wanda akwai nauyi a kansa, illa an yakuna bihi, face yana da manbitan lirrahmatin azima, lirrahma azimin, face yana da maɓuɓɓuga mai girma ta rahama. Mana idan ka ga shugaba yana jin nauyin da ya rataye a kansa na talakawansa, to rama a cikin zuciyarsa. Wannan ishara ce ake mana duk lokacin da za mu zaɓen shugaba, don girman Allah mu zaɓi mai tausayawa. Ya za mu gane wannan shugaban yana da tausayawa? Mu bincike alaƙa shi da gida ne, alaƙa ce da abokai ne, alaƙa ce da waɗanda yake tare da su, don za mu gano wannan mai tausayi ne. Kuma yana daga cikin alamar tausayi ɗiba a bayan. Ana fahimta? In dai kana da wadata baka ba su, wato baka da tausayi. Shi yasa Ubangiji ya zama wa rabbukal ganiyyu dhur rahma, gashi da wadata, gashi da mi tausayi. Da haka mu kiyaye wannan. Kun ba za mu taɓa kiyaye wannan ba sai mun bar siyasa party ba. Kowa ya je fatin shi. Baka da dalilin riƙe wani fati guda, wai duk 'yan takarar da mai wannan fati ko wannan fatin ya tsesuwa, wai kai kana baya gare su, na ƙwarai ne. Me yasa suka zamo na ƙwarai? Saboda kana wannan fatin. Yau in ɗaya daga cikinsu zai bar wannan fati ya koma wani fatin, to shikenan kuma ya zama ɗan banza. Kenan menene yake na kware? Wannan fatin naka. Wannan wallahi kuskure ne katoto. Ya kamata mu gane wannan dimokuraɗiyyar da muka yi, billahi lazi kahirci ce. Amma me yasa muke yin ta? Lalura. Abin da ya kai kahiri cin masai. Me ya kai kahiri cin masai? Lalura. Abin da ya kai musulmi cin masai, shi yasa mi muke mi wannan demokradiya. Me ya kai musulmi cin masai? Lalura. Wannan shi kadai ne. To tun da lalura ta kakaba mana sai mun bi wannan demokradiyya din, to mu yi mata biya ala basirati. Duk tambayar da Allah zai ma kanta, ya zamo kana da ansar da zaka bashi. Wallahi duk ɗan takarar da ka zaɓa, sai ka karɓa tambayoyi ranar tashin alkiyama, me yasa ka zaɓe shi? Amma haka za a baka wannan takardun na zaɓe, ka je daga kai sai kai, wai ka riƙa zaɓar fatinka, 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 kai dai fatinka ya kai. To ai ga fatin nan yana kai, me ya maka? Ya yi ta kaiwa ko bai yi ta kaiwa ba?
Amma shekara nawa kana cikin wahala, me suka yi maka? Ba za mu taɓa hita daga cikin matsalolin da muke ciki ba wallahi, sai abin da ya ƙaru, matuƙar ba mu gyara siyasar mu ba. Lalura ce, eh, lalura ce, to mu yi yadda za mu samu mafita a wurin Allah. Ai Allah yana ne yana muraqaban mu. Inna rabbaka labil mirsad, yana kallon abin da muka yi. Yan takarkari ne, wannan musulmi, wannan kahiri. Ya Allah, ka gani, zan zaɓe musulmi daga kowane fati yake. Musulmai ne guda biyu, wannan baki, wannan baki kirin, wani zaka zaba? Baki. Sai ka riƙa yi kana aunawa. Allah yana kallon zuciyarka. Amma ina idanun musulmi, kana ta hauka, kana kariya wani wanda tsakaninka da Allah baka san tsarkin shi ba. Inda za a baka Alkur'ani ka rantse wannan ɗin takarar naka mutumin kirki ne, wallahi ba za ka rantse. Amma a hakan kake fada da yan uwanka da danginka, wani ma hatta da malamansa yana zazzaga wai saboda ɗan takara ne. Kuma a ƙare ya zo ya ƙare da zazzagin shi. Allah Ubangiji ya mana mai. Na'am.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Malam yake cewa wai za sa'alta an zuhdihi, in za ka yi tambaya game da gudun duniya na Umar ɗan Khaɗɗabi, kana ya khutubu amaman nasi, Umar yana huɗuba a gaban mutane, huɗuba a gaban mutane. Kaga ya kamata ka fito cikin kyakkyawar kama ko? Domin mafi yawancin sutura da muke yi da ababen hawa da muke caccanzawa da wuraren zama da muke gyarawa, saboda me? Saboda idanun mutane su kalla su ji daɗi kuma su yaba mu cewa ne yana cikin kyakkyawan kama. Ai shi yasa muke yi. Ta amma sai ga Umar ya khutuba, yana huɗuba a baman nasi, gaban mutane, wa huwa khalifatun, a lokacin shine khalifan manzon Allah, ƙasar gabali tana ƙarƙashin sa. Wa alaihi izarun, yana saye da gyabto, Fihi 12 ruqa'a, a gyabcan akwai mahu, an san mahu ai, mahu 12. Shugaban ƙasa yana saye da tufafi mahu ɗaiɗai har mahu 12. Salam. Wa qalat Hafsa li Umar, wata rana Hafsa diyar Umar tace ba babanta Umar, ya amiral mu'minin, ya kai shugaban ƙasa, lawakta saita thawban huwa alyanu min thawbika, inda ka samu su yan tufafi masu taushi wanda sun fi waɗanda kake sawa taushi, dan samu masu dan taushi taushi haka wa haka ba, wa akalta ta'aman huwa atyabu min ta'amika, kuma ka dan riƙa cin abinci mai dan daɗi daɗi da taushi taushi wanda ya yi wannan abincin da ake ci a gidanmu. Faqal wasa Allahu min rizqi, Allah fa ya yalwata arziki ba irin da ba ne, wa akthar min alkhairi, ga alkhairi ne yayi yawa, don haka a canza mana. Faqala, sai ce, inni sa'ukhasimuki ila nafsiki, zan yi rigima da ki, shi lalle zan yi rigima da ki. Amma tafkurina ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yalqa min shiddatil aish, baki tuna irin yadda manzon Allah yake haɗuwa da wahalar rayuwa? Wa kadhalika Abubakar, baki tuna irin yadda Abubakar yake haɗuwa da wahalar rayuwa? Ba ma zala yadhkuruha, bai gushi ba yana ambata mata wani da wani da wani, hatta abkaha, sai da ya sa ta kuka. Kasan mata sai da misali. Wani bawan Allah ya samu babbar kujera, shine sai matarsa ta yi ta matsa masa, wani ya kamata mu canza gida, mu canza unguwa, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. Rannan sai ya ce mata ba matsala, wance na am shirya, ya za a yi? Ta ce, ya ce za mu je ki gano unguwar da za mu zauna, inda za mu koma sabon gidanmu. Shi ne ya sa ta mota suka yi ta tahiya, suka yi ta tahiya, bai tsaya ko ina ba sai makabarta. Ya ce hito. Ta ce makabarta? Ya ce ke dai hito. Tana hitowa sai ce nuna min bambanci tsakanin kabarin mai kuɗi da kabarin talaka, kabarin babba da kabarin wanda yake ba mai mulki ba misali. Da haka dai ta zana mata, sai ga ta tawashe da kuka. Ya yi mata wazi ya aikace ke. Ya ce wannan kujerar da nike a kai, da dama daga cikin waɗanda akwanci a makabartar nan sun ɗana ta, yau ina suke? Zuhudu kenan. Fama zala yadhkuruha hatta abkaha, bai gushe ba yana ambata mata har sai da yasa ta kuka. Fa qala laha, sai ce amma wallahi, ci na rantsi da Allah, la usharikannahuma, sai na yi tarayya da Annabi da Abubakar fi mithli aishihima, irin cikin irin rayuwarsu, yadda suka yi rayuwa sai na yi irin tasu. Ashadid, rayuwar da take ba sassauci. La'alli, ya ce mai yiwa ni ina fata, udriku aishahuma arrakhai, in riski rayuwar da suka samu yanzu mai sauƙi, mana inda Allah madaukakin sarki. Wa Anas radiyallahu anhu kali, Anas Allah ya da shi ya ce, nazartu fi kamisi Umar, na taba kallon rigar da Umar yake saye da ita a matsayi ne na shugaban kasa ridwanullahi alaihi, fa idza baina katfaihi, tsakanin kafadinsa da nan zuwa nan, an bayyanta ko, ya ce arba'u ruqa'in, sai da na ga maho huɗu. Maho, maho, an san maho ai, wato me ake kiran shi? Faci. To faci huɗu, sai da na ga faci guda huɗu. Yace kada ka ɗauka wai yadi guda ne aka dafa na aka dafa na aka yi maho da shi. Yace la yushbihu ba'daha ba'dha, na an yi da bakin kyalle, nan da fari, nan da ja, ma'ana ko yaushe ta kece sai a samu wasu 'yan raga sai a ɗunki, ba ruwan shi da kalan wato yadin da za a sa, ya yi daidai na riga ko bai daidai ba, bai da ba da moshi ba ce. Wani Amir ibn Rabi'a qala, Amir dan Rabi'a yake cewa kharajtu, na fita ma Umar ibn al-Khattabi, tare da dan Umar dan Khattabi ridwanullahi alaihi, hajjan, ina mai aikin hajji da ni da shi, min al-madinati, mun hita daga Madina Annabi, ila Makkata, za mu je Makka wurin aikin hajji. Ila an raja'ana, tunda mun ka hita har mun ka dawo, fama duriba lahu fustat, ba a yi masa wata runhuwa ba, wala khiba, ko ta hema domin ya zauna. Kana yalkal kisa, in ya tsaya zai jefa mayahi Awon natsi ko kilago wanda ake shimfidawa haka kamar agalebi, ala shajarati, sai jefa shi akan icce, fa yastazillu tahtahu, sai ya inuwa ƙarƙashi ne, sai ya nemi inuwa ƙarƙashi ne. Haka yake. Amma wai ai mai wata rumfa saboda ga sarkin musulmi ya zo, a'a, in sun zo sun zauna sai jefa tabarma ta saman icce, sai ta yi inuwa, sai ya zauna ƙarƙashin ta har aka je aikin hajji aka dawo. Kaga ba irin aikin hajjin ka ba. Wa qala Utuba tumni Fardak Farqat ko Utuba dan Farqat yake cewa qadimtu ala Umar, na zo daga garin da nizo zuwa Umar radiyallahu an. Bayan na dawo daga inda Umar ya aika ni, na zo wurin shi bisillal, haka ne ko bisilal, bisilal da kwanduna. Me a cikin wannan kwanduna? Khubais ko khabis izam, wato wani abinci ne da ake haɗawa da dabino da mai da sauran kayan zaƙi, wato yana da daɗi sosai, to shi ake kira khubais ko khabis. Izam kuma waɗannan kwanduna manya-manya an ciko shi da wannan abinci. Ma alwan ahsan wala ajwat, ga dai kyawun launi, ga kyawun kama da ga ƙayatarwa, shine ma alwan, mai kyawun launin abinci, ahsanu, mai kyawun abinci, wala ajiyat, me yayi ƙayatarwa wannan abinci. Faqala ma hadha, ana zuwa sai aka aje mu Umar ya ce to kuma wannan menene? Faqultu, sai ni ce ta'amun atainaka bi, abinci ne muka zo ma da shi. Faqala, sai shi wannan Utuba ya sake cewa taqdi hajatin nas awwalin nahar, kun ga tun da sassafe baka da aiki illa biyan bukatocin mutane. Ba hababtu, sai nisso, in rajata, in zaka koma masauki, an tarja ila ta'amin, ka zo ka zauna zuwa ga wani abinci, fatusibu minhu, wanda zaka dan sama daga wannan abincin, fa yuqawwi ka, sai ƙarfafa ka. Bana an wahala sai a dan ci abincin ƙwarai, ko ba haka ba? Sai samu ka zo ma da irin wannan abinci. Qala, sai ce fakshafa an sillatin minha, sai buɗe wani kwando daga cikin kwanduna. Sulla ko yawa. Fakshafa an sullatin minha, sai buɗe ɗaya daga cikin kwanduna. Faqala, ya ce azamtu alayka ya Utuba, ina rantsuwa da Allah ya Utuba, idza raja'ata ko illa razakta kulla rajulin minal muslimina mithlahu, in ka koma sai ka azurta kowane musulmi da irin wannan abinci wanda ka kawo shugaban kasa. Faƙultu, sai ni ce wallazi yuslihuka ya amiral mu'minin, na rantsi da abin da yake gyara ka, law anfaqta mala qaisin kulliha, inda zaka ciyar da dukiyar Dangote dukkanta, ma wasalaka, ba zai iya wadatar da kai ba ka ciyar da musulmi irin wannan abinci. Kuna fahimta ne? Kenan abinci ne na musamman aka yi don shugaban ƙasa. Kalis ya ce fala hajjata li fi, in dai haka ne ni dai aka yi wa shi to banda buƙata da shi. Summa da abi qas'atin, sai ce a kawo mai akushi min khubzin na waina Juraish, wadda aka yi ta da tsaki ma aka yi ta, shine Juraish, wadda ba a tankaɗe ba, wala hamin galiz, da nama mai kaushi irin kwama ɗin nan ko yawa. Wai na ga wani comedy wai ana ba da hayata, wai sai ka ci sai ka je ka ɗauko hayata a zo a yi biki a dawa a ja a ja, dole kowa ya bar ta ƙarshe ka bayar da ita. Wa huwa ya'kulu ma'i akalan shahiyan, shi fa da aka zo da wannan wainar mara daɗi da naman nan mai tauri, shi fa yana ci ci irin na sha'awa, hankali ne kwance, yana ci yana ƙarawa, daɗi yake ji. Faja'altu ahwi ila alqit'ati, sai in dan sunkuya in ɗauko wani yanki albayda'a faratas, ahsibuha sinamai, ina zaton dan tozo ne. Fa idha hiya asba, sai gashi wata jijiya ce, jijiya ce mai tauri, ni na ga dan tozo tozo ne dan ci. Yace wal bid'atu min al-lahmi, wani yanki na tsoka, amadghuha, ina ƙoƙarin tamne ta, fala usiwa, ban iya haɗe ta, in tamna in tamna, amma wallahi take tamnuwa.
Cikin abincin Umar ba wanda aka zo ma da wancan abincin mai daɗi. Ya ce faiza gafala anni, idan ni ga ya ɗan rabkana daga ran bai dawo min da kallo ba, ja'altuha bainal khawani wal qas'a, sai in ɗan jiwa da ita tsakanin bencin ci abinci da wannan akushin, sai in ɗan jiwa da ita. Kun fahimci irin wannan? Wannan na taɓa ganin shi. Akwai wani Alhaji, shi alhajin gidan shi ake, ɗalibai ne gida ne, kuma yana da kuɗi. To yana son irin wannan shayi, wannan na ragaigai ko shayul akhdar, yana son shi. To amma kuma bai son irin mai ɗacin nan. To sai ga wani ustazu gidan, shi ustazun alhajin yana jin kumya te. Shi alhajin sai shi ustazun sai ya ɗauka alhajin yana son na ɗai. Don haka in alhajin ya zo ya zauna, sai ya ɗauko mai wannan femeri ake ko me ake kira shi, sai ya zo mai da feme, sai ya kawo shi. Ci Alhaji gashi, ci komai kwam. Sai Alhaji ya ɗan yi haka, ya ga ustazu ya ɗan kau da kai, sai ya ɗan zubar da shi. Sai ce gashi Alhaji, haka shi yi bari a yi wale. Ce a bari ya bari. To haka ya faru da wannan. Ya ce in ni ja ni ja ni ga Umar kamar ya ɗan kau da kai, sai in ɗan jifa da ta tsakanin bencin da muke ci ko shimfiɗar da muke ci abinci da wannan akushin. Abincin bai cewa na Umar. Thumma da abi ussin, ana haka sai ya ce a kawo ni wani shantali na ruwa min nabidhin, tsime ne a ciki, karka ne ya kunu khalla, har ya fara tsami, khalla ya fara tsami, an gane ku, ruwan sun fara tsami ciki. Faƙali ishrab, ya ce min sha. Fa akhadtuhu, ni amsai, kuma akadu usibuhu, ban iya haɗe shi, in ni sha bai tahiya. Summa akhadahu, sai shi ya amsa, fashari ba ya sha. To cikin nashi ya saba, ya saba dama ciki a yana sabo ko kai abinda mahaukaci yake ci ya kwashe lahiya, kai kana iya ci ne? An yi wani mahaukaci a Illela, suna ne Lawali ko Dago, ban san ko ka san shi ba, sannan kuna yara. Wato idan ya iske masai zauna ya kai gyara abi ne, ya canya abin shi. In zai shan ruwa sai ya zo ya iske kwata, an gane, sai ya ware ya zauna ya sha ya sha. Duk wurin nan ba wanda ya ƙiba ne. Kullum za ka gan shi mulmul, masha Allah. Kai in ka ci abincin da yake ci sai asibiti. Gaga shi shiga Umar ya sha ba, ya saba. Fashari ba sun maƙala, sannan an ci an sha, sai ti isma ya Utuba, Utuba saurarari ko dole ya saurara. Inna nanharu kulla yawmin jazuran, kullun sai mun yanka ma talakawa raƙumi. Fa amma wadakuha, amma roman na raƙumin, farfesun naman raƙumin, wa atyabuha, da wanda ya hi daɗi cikin naman raƙumin, faliman hadarana min afakil muslimin, wa'inda sun ka zo mana daga cikin sassanin musulmi su muke ɗauka muke ba. Yace wa amma unuquha, amma wuyan raƙumin, fali ali Umar, can gidan Umar ake ci wannan jijiyar da kake ci daga ya akulu hadha al-lahm al-galiz, haka Umar yake cin wannan naman mai tauri, wa yashrabu hadha an-nabil, ya sha wannan tsimen. Qata'ahu fi butunina an yu'addi bina. Akwai kuskure nan, kamar wani wuri yadda na ga abin, wato ya qata'uhu, Umar yana yayyanka shi, an yu'dhina, domin kada ya cutar da mu, fi butunina, a cikin cikkunan mu, shi sa ake dan yayyanka shi. Jama'a, ga Umar ba kuma wannan shine rayuwa irin ta Umar, ya tausaya ma talakawansa, ya bar rayuwarsa cikin tsanani. Kaga aksin shugabanninmu tamaman, talakawa suna cikin tsanani da yunwa da tashin hankali, amma su abin da addamuwarsu ya za a yi shugabancinsu da ya dawwama gare su. Wallahi da suna jin tsoron Allah, da akwai rahama cikin zukatansu, ina tabbata ma da gaba ɗaya su yi murabus daga wannan shugabanci, ko kuma su daɗaɗa muna, ko kuma su shiga wahala kamar yadda muke cikin wahala. Allah kai muna sauƙi. Akwai lokaci. Wala ma qadima Utba ne Farqat Azerbaijan, lokacin da Utuba dan Farqat wanda muka kare kissa shi ya zo daga Azerbaijan, utiya bil khubais, ya zo da abincin da ake kira khubais. Falamma akalahu, lokacin da ya ci shi, waje da shay'an hulwa, sai o ya ji wani abu mai daɗi cikin abincin, tayyiban, daddada. Wa qala, ce wallahi law sana'atu li amiril mu'minin min hadha, Inda na yi masarkin musulmi irin wannan abinci. Fajala lahu siftaini, sai ko yayi mai wato burga mai biyu ko kwando biyu, azimai manya manya. Thumma hamalahuma, ya dora waɗannan kwandunan da aka yi da wannan abinci na Khubais, ala ba'irin, akan wani raƙumi, ma arjulaini, aka aika raƙumin da rakiyar mutum biyu. Fasaraha bihima, ya aika su ila Umar, shine fasaraha bihima, ya aika su ila Umar, zuwa Umar radiyallahu anhu. Falamma kadima alaihi, yayin da suka zo wajen Umar, fatahu ma, sai suka buɗe wannan abincin da dada. Wa qala Umar, yace: "Ayu shay'in hadha?" Na ai duk dai ne ko akwai bambanci da radiyallahu anhu? Eh, to yayi. Ayu shay'in hadha, wannan abu menene? Qalu, sai ce: "Khubais, abincin nan da ake kira khubais ne." Fa zaqahu, sai Umar ya ɗanɗana. Fa idza shay'un hulun, sai gashi abinci ne mai daɗi. Fa qala lir rasul, sai ce ma dan aiken: "A kullul muslimina tashabba min hadha fi rihalihim? Duk musulmi sun ƙoshi da wannan abincin a gidajensu?" Qala la, yace: "A a, wannan naka ne, rankai daɗe." Fa qala, yace: "Amma la, indai haka ne, a fardid hima, kamar yadda su." Thumma kataba, sai ya rubuta: amma bayan haka, fa innahu laysa kaddika, kai komanda ne aika Azerbaijan, wannan ka dukiyar ba hawa wahalar ka bace, wala min kaddi ummika, kun ba wahalar uwarka bace. Ashbi'ul muslimina, ka kosar da musulmi, mimma tashba'u minhu fi rihalika, daga abin da kai kake ci kake ƙoshi a cikin gidanka. Da ya adalci ke. Allah ya gafarta musu, Allah ya haɗa mu da Allah ya haɗa mu da su, kuma Allah ya yi muna, Allah ya shirya da shugabanninmu, Allah.